Shin ya za ku ji idan na faɗa muku cewa ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai wani attajiri ne na ƙasar Switzerland ya ƙirƙira sama da shekaru 100 da suka gabata? A duk lokacin da aka ambaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, abu na farko da ke zuwa zukatan magoya baya shine wata gingimemiyar ƙungiya, ƙungiyar da ta yi manya-manyan 'yan wasanni kuma take da babban filin wasa wanda aka kafa wani abu da ke zama kamar addini amma a ɓangaren ƙwallon ƙafa. Ga abubuwa biyar da ba ku sani ba dangane da wannan ƙungiya hamshakiya ta ƙasar Andalus. Ko kun san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona asalinta ba ɗan ƙasar Andalus ba ne ya ƙirƙire ta, duk da cewa ƙungiyar a ƙasar Spain take? To wannan haka yake, domin ko wani attajiri ɗan ƙasar Switzerland mai suna Joan Gamper shine ya assasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a 1899, wanda haka ya ba shi dama wurin kafa ƙungiya da take zama ɗaya daga cikin mafiya girma da tasiri a ƙwallon ƙafa. Na san idan kuka ji an ce Gamper, za ku tuna da wani kofi na pre-season da Barcelona ta saba buga a al'adance a duk lokacin da ake mako guda kafin a fara gasar La Liga. Tabbas wannan pre-season da Barcelona take buga da ake kiran shi da Gamper Trophy an ƙirƙire shi ne domin nuna martabawa ga wannan hamshakin ɗan kasuwa ɗan asalin ƙasar Switzerland da ya hassasa ƙungiyar mafi girma a yankin Catalan na ƙasar Andalus. Abu na biyu, wannan taken na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na "More than just a football club" take ne da ke ringi a kunnuwan magoya baya, domin kuwa tabbas wannan haka yake. Wannan take na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yana nuna cewa al'adu na mutanen yankin Catalan na ƙasar Andalus, kuma shaida ce ta mutanen yankin Catalan a ƙasar ta Spain, sannan kuma wani abu ne na girmamawa da ɗaukaka da alfahari a yankin na Catalan. Abu na uku shine, ko kun san cewa filin wasa na Camp Nou ba a nan Barcelona take buga wasanninta na gida a da ba? Domin kuwa Barcelona ta koma filin wasa na Camp Nou ne a 1957, a lokacin da ta ga filin da take fafata wasanninta a baya a ciki, wato Les Corts, ya yi kaɗan, domin ko ƙungiyar bunƙasanta ya sa ta kai ta kawo kuma tana buƙatan fili da zai zama mafi girma a ƙwallon ƙafa. Shi yasa Barcelona ta gina Camp Nou, kuma 1957 ƙungiyar ta koma filin wasa na Camp Nou, da kuma hakan yake zaman cewa fili ne mafi girma a kaf nahiyar Turai. Abu na huɗu kuwa, na san abu ne mai ban sha'awa. Ko kun san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da wata ƙaramar ƙungiya ta ƙyanƙyasan 'yan wasa da ake kiranta da La Masia? To wannan La Masian ita ce ta ƙyanƙyashi manya-manyan 'yan wasanni da suka addabi duniya. Waɗannan 'yan wasanni sun haɗar da Carles Puyol, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Lionel Messi, Pedro da kuma wasu manya-manyan 'yan wasannin ƙwallon ƙafa da suka shuɗe da kuma suke da wasu wanda suke takale da su a wannan lokaci da muke ciki. Wannan maƙyanƙyasa ta 'yan wasa ta Barcelona da ake kira da La Masia ta kafa tarihin zama maƙyanƙyasan 'yan wasanni mafi girma a tarihin ƙwallon ƙafa, domin kuwa ta ƙyanƙyashi 'yan wasanni da suka addabi duniya aka rasa yadda za a yi da su. Abu na biyar shine, a shekara ta 2012 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kafa wata tarihi da babu wata wacce ta taɓa kafawa a nahiyar Turai, ko in ce a faɗin duniya baki ɗaya. Domin kuwa Barcelona ta yi amfani da 'yan wasa da ake kira da First 11 a wani wasa da ta fafata, tun daga kan mai tsaron raga har mutum na ƙarshe, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, dukkaninsu da suka fito ƙyanƙyasan maƙyanƙyasan 'yan wasa da ake kira da La Masia. Wannan dai wata manuniya ce na yadda ƙungiyar ta yadda da ƙyanƙyasan 'yan wasanni daga tushe domin baya ta dama ta yi amfani da su a babbar tawagarta, a maimakon ɓadda kuɗi da wasu ƙungiyoyi suke yi wurin cefano 'yan wasanni da suke kiransu Galacticos, da kuma a ƙarshe ba sa samun abin da ya kamata su samu daga gare su. Daga ƙungiyar da wani attajiri ɗan ƙasar Switzerland ya assasa sama da shekaru 100 da suka gabata, zuwa ƙungiyar da ta fitar da manya-manyan 'yan wasanni Da suka samu nasarori da ɗaukaka a duniya. Lallai za ku yadda kuma Barcelona ta cancanci wannan taken nata da ake mata lakabi da cewa "More than a football club". Daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar da na tsakuro muku daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanne ne ya fi baku mamaki? Comment section.